Ƙofar sanin manzan Allah.
Imamu Ali ƙofar sanin manzon Allah.
Bismika ya Allah mai kowa.
Lalle.
Sarkin nan ɗaya mai azirtawa. Ban hikimar bakin sharifawa. Irin su Imam Ali wa Rasulullah.
Imamu Ali ƙofar sanin manzon Allah.
Ya Allah, ka ninko salatinka ala manzo Muhammadu bawanka. Da alaye Aliyu tsarkaka. Da na cika sa gidan manzon Allah. Kafin in je jama'a ku raka ne, kai bai a abin sharri ne, malam ne, gwarzo na addini, mun baka mu bai a Zakzaky na Rasulullah. Imam Ali na tare ƙofarka, ina kawo ƙarar adowanka, waɗanda ka su ne sun ka kushe ka, suna ta kushe kowar na Rasulullah. Kai a gani ne manzo da mu'min ne, manzo ya
Dawowa ta daga Sokoto kenan. Allah, ina da tsari da suke ta amma dai kawai na ga ta ya wuce kawai sai
Manzo ya daga hannunsa yana fara'a, ya ce mai sona to yanzu ya yi ba'a. Gani kowa yana bai'a, waɗansu suna cewa mun bi ka Rasulullah. Manzo ya ce man kuntu maulahu, fa Aliyu haza maulahu. Ya ce Allahumma wali man walahu, wa adahu inda Rasulullah.
Rana ce ranar da 18 ta kama daidai 18 ga watan Zulhijja, ranar da manzo ya yi wasiya wanda zai zama halifansa a baya gare shi. To kuma daidai wannan lokaci abubuwa sun gudana a wannan lokaci wanda insha Allah nan gaba kaɗan idan ka saurari da wasu malam to zai zama mun ji aƙalla ko dai mu ji me ya faru, ko kuma ga abin da ake ciki a wannan ranar, ko kuma mutum zai iya sanin cewa ashe akwai wasircin manzon Allah baya ga manzon Allah. To kuma wannan dai jawabin shi ne sa mutum ya yi idrakin abin da shi wannan rana ta kunsa, ranar 18 ga watan Zulhijja, ranar da manzo ya wasiya, kuma waye wa wasiyar, sannan wa aka tabbatar. To insha Allah dai jawabin zai iya sanar da kai, kai da saurare da ma duk waɗanda suke tare da insha Allah. Da fatan wannan haɗuwa tamu ta zama haɗuwa ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa rahama, kuma ya zama wacewarta wadda ya yi wa gafara.
Sanarwa ta wato babban wasi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah babban buƙatan burin wanda muke da shi na ƙara ba wa jagoran mu lafiya da ƙwato shi daga hannun azzalumai da ƙara kare shi daga sharrin makida da makada'u na duniya. Sannan Allah duk mai buƙata ta alhairi a cikin wannan taro, kamar yadda yau yinin yau fili ne, Allah zai rubuta zunubi yau matuƙar ba kayan bai taƙaitattu ba, kamar ne inganta da ruwa Imam Sadiq. Muna cewa kuma Allah na lunka ibadu a yau, yana lunka adam. Da haka mun roƙi Allah duk alkhairin da ke cikin ranar nan Allah ya bamu, sharri kuma Allah ya kaɗe mana. Yan wanda ba su da abin yi cikin mu na shi'o'in duniya Allah ka musu, waɗanda suke da shi Allah ya ƙara musu. Allah ka tsare mu, ka ba mu aminci, ka ba jagoran mu baki ɗaya. Duk yan wanda suke riƙe Allah ka ba su ƙarfin hali da juri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. صدق الله العلي العظيم.
Ne fajiran wannan zamani da fasikansu da azzalumansu suka haɗa kai wuri ɗaya da nuna cewa ba zai iko ba. To mu kuma cikin iyawan Allah bayan su sai hafizahullah, Allah ya ƙara jan kwana, ya ƙara tsawaita rayuwarsu a cikin mu. Insha Allah muna nan baya gare su har sai Allah ta'ala ya cika musu burinsu na dawowa da addini a wannan nahiya ko kuma rayuwarmu ta wuce ɗaya. Insha Allah bayan wannan kamar na kamin gabatar da malam kawai yanzu ga du'a da du'a wanda za a ɗan takaita a taƙaice.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وسلم تسليما. اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاؤك في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك، اخترت لهم جزيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا زوال له.
ولا ابن هلال بعد أن شرفت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنيا وزخرفها وزبرجها، فشرطوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به، فقبلتهم وقربتهم وقدمت لهم الذكر العليا والثناء الجليا، وأحبطت عليهم ملائكتك وكرمتهم بوحيك ورفقتهم بعلمك، وجعلتهم الذريعة إليك والوسيلة إلى رضوانك، وبعضهم أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها، وبعضهم حملته في الفلك ونجيته ومن آمن معه من العلقة برحمتك، وبعضهم اتخذته لنفسك خليلا وسألك لسان صدق في الآخرين فأجبته ذلك العليا، وبعضهم كلمته من شجرة تكليما، وبعضهم أولدته من غير عدل وآتيته البينات وأيدته بروح القدس. اللهم نحن عبيدك الفائقون إلى وليك المبكر بك وبنبيك خلقته لنا إساما وآذا لنا إحسانا ومآذا، وفكر الجميل يا من على العرش استوى وإليه الرجعى والمنتهى.
اللهم صل على محمد وعلى محمد.
Yawa murna. Dan Allah ku ansa. Na ji ba ku aiki. Kuna yawan murna. Ranar haidar ce. Ranar haidar ce. Na ji ba ku aiki. Dan Allah ku tafa.
فليتفضل مسبوقا بصلوات على محمد وآل محمد.
محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. سيما العصر والزمان أرواحنا له الفداء. إلا الإسلام ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Kamar yadda aka sha kwanuka ana shelanta wannan rana da wannan lokaci da aka shaya, wanda yake nasa a wajen shirin kutuba an tsayu, a wajen ta'alimatu ma an tsayu, ana wa 'yan uwa sanarwa, kuma an ji 'yan uwa ɗaiɗaiku ana ce musu to yau ne ranar Ghadir Khumm, kuma ana da buƙatar 'yan uwa su halarta domin su sauke nauyi wanda ya wajaba a kansu. Wannan kuma alhamdulillah a cikin Alƙur'ani mai tsarki Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira akan cewa a tunatar da mutane ita irin wannan rana, kamar yadda ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, wala kada arsalna Musa bi ayatina, hakika mun aika Annabi Musa alaihi salam da ayoyi daban-daban. An akhrij qaumaka min az-zulumati ila an-nur, shine ka hidda mutanenka daga cikin duhu, wato na kafirci, zuwa ga hasken imani. Sannan wa zakkirhum bi ayyamillah, kuma ka tunatar da su kwanuka Allah, wato kwanuka Allah, kila kwanuka wasu waɗanda wani abu ya auku mai fa'ida a cikin wannan addinin musulunci, ko da ko halaka Samudu da Adu ne, to akwai muhimmanci a tunatar da mutane halaka Samudu da Adu. Wannan kuma wani abu ne wanda wato Annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da wannan haka ɗin. Idan mun tafi lafazin Alƙur'ani, to za mu ga akwai ire-iren waɗanda abubuwa daban-daban. Ko ba komai, layya wadda ta wuce, domin tunatar da mutane ne ranar sadaukarsuwa na Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ya sadaukarsuwa ya bayar da ɗanai fansa a matsayin ƙurbani domin neman kusaci ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka aka sunnanta ma al'umman manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi duk sanda wannan rana ta zo, to sunna ce a sunnanta wannan sadaukarsuwa, kuma a alamta ita wannan sadaukarsuwa ɗin. Ma'ana kenan a aikata kamar yadda shi Annabi Ibrahim ya sadaukarsuwa ya ba da ɗanai, to kai ko ka sadaukar da abin da aka gare ka domin ainihin raya wannan ranar wadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya sadaukar da ɗanai ɗin. Kai ko ka sadaukar da wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka ka sadaukarsuwa. Wannan shi yasa kaga al'ummar duniya ya an ce ma lokacin layya ya kama, to za ka ga in ka ga mutum bai yi layya ba, to sai in baya da iko. Kuma hankoro ne shine wato ya raya ita wannan sunna wadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya sadaukarsuwa, ya sadaukar ma al'umma, kuma ya za abin koyi ga mutanen duniya gaba ɗaya. To sai ya zan wato an sunanta ma al'umma domin koyaushe a tuna da Annabi Ibrahim da kuma wanda ya sadaukarsuwa a wannan rana ɗin. Wannan ba ya tsaya nan ɗaya ba gaskiya.
Akwai a lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina ɗaki, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi gayyar gina ɗaki, wato ya gina ma Allah ɗaki, Allah ya ce ya gina mashi ɗaki, to kuma ya gayyaci Annabi Isma'il alaihi salam ya gina mashi ɗaki. To kuma ya yi wannan aiki ɗin, ya gina ɗakin. Amma akwai dutsen da aka ɗauko ma Annabi Ibrahim ya tsaya bisa ga wannan dutse. Wannan dutse da ya tsaya bisa gare shi Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda Allah ya amshi aikin, ya yarda da shi, albarka Allah ta bungulo har sai da ƙafafun Annabi Ibrahim alaihi salam sun ka ainihi wato bar gurabu. Ma'ana kenan har yanzu wannan takon ƙafa na Annabi Ibrahim alaihi salam yana nan ne, saboda Allah ya amshi aikin kuma ya yarda da aikin. To wannan takon ƙafa har yanzu shina nan. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Saboda haka ku riƙi wurin sallah a wannan wurin tsayuwa na Annabi Ibrahim alaihi salam. Duk sadda wato mutum ya yi hajji, to akwai maqama Ibrahim wanda mutum zai zuwa bayan ya yi ɗawafi, sai ya zo maqama Ibrahim ya sallah raka'a biyu wanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta domin girmamawa ga Annabi Ibrahim da kuma amsa aikin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan kuma ba ma Annabi Ibrahim ɗaya ba gaskiya. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya umurci wato Hajaru, mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salam, ya kawo su a hokon Makka ya aje, ya tafiya ce. To sai Annabi Ismail alaihi salam ya ji kishirwa, ita kuma da ta ba ta da ruwan da za ta ba shi ita ainihin Hajaru, sannan kuma lalle yana da buƙata. To sai ta tashi, da ta tashi ta tai ta tsaya bisa ga dutsen Safa. Wato dutsen Safa, kaga Allah na ta inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Sai ta tsaya bisa ga wannan dutse, ta diba gabas, ta diba yamma, ta diba kudu, ta diba arewa, ba ta ga wani mutum wanda za ta tambaya a ina ake samun rijiya ba. To an ce a wannan lokaci sai ta yi sawu bakwai, ta tafi sai da ta kai ƙarshen Safa, ta karyo Marwa, ta sake komawa, sai da ta kai ƙarshen Safa, ta dawo Marwa, sai da ta yi so bakwai haka nan. So bakwai ta yi haka. To saboda Allah ya amshi aikin ta da yaƙini wanda ta yi, a sanadiyar haka nan sai Allah subhanahu wataala ya ce ai inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Ai Safa da Marwa suna daga alami na addini wanda ya kamata wanda ya yi hajji wato na farilla ko na taɗawu'i ko umra, to babu laifi ya yi ɗawafi ga wannan Safa da Marwa ɗin saboda girmamawa ga ita Sayyida Hajaru da kuma irin tukuran aikin da ta yi da Allah ya amshi aikin kuma ya yarda da shi. Kaga ainihi in ka ce to ga Sayyida Hajaru, ita ma ga ta Allah subhanahu wata'ala ya yarda da wannan aiki nata, kuma har ya umarci al'umma idan ka yi haji ma to dole ne ka kai ka raya wannan sunna wadda Sayyida Hajaru ta yi wannan aiki Allah ya amsa, to kai ma ka yi. Kaga kenan ayyamul la kenan, kwanuka Allah kenan wa'anda aka tunatar da mutane su, mutane a tunatar da su wa'annan ayyamul la ɗin, kwanuka Allah. Wannan ba shi ɗaya ba, akwai yawa inda za a kama, za ka ga akwai yawa ga irin wannan shi ma a kama yi, a kama yi, har ma shi ma tsayuwar Arfa. An ce asalin tsayuwar Arfa Annabi Adam alaihi salam shi ya fara tsayuwar Arfa. Wannan tsayuwa ta Arfa ɗin shi Annabi Adam ya fara, kuma rannan an karɓi tuba Annabi Adam alaihi salam. Sannan kuma an ka malala da Annabi Adam, mala'ika Jibril ya malala da shi har ya zuwa ga Mash'aril Haram. Ya kwan Mash'aril Haram, ya yi ta addu'o'i, sannan ya dawo Mina.
Sannan ya yi aski shi Annabi Adamu, alama an amshi tuba ta, sannan ya yanke hadaya ta. To sai an ka sanya ma al'umma Annabi Adamu su ma akwai wannan tsayuwar Arfa domin tunatar da mutane wannan rana ta an ka gafarta ma Annabi Adamu alaihi salam zunubai ne. Don haka ma ya ce duk wanda ya tsayu wannan tsayuwa ta Arfa ɗin, to ya koma kamar ranar da mahaifiya ce ta haife shi, ana gafarta mai zunubai ne duk gaba ɗaya, zai koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Kaga irin waɗannan kwanuka kenan ana buƙatar a tunatar da al'umma waɗannan kwanuka ɗin. To haka ma wannan manzon namu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani abu ya afku a cikin wannan yini a cikin tarihi wanda tarihi ya rubuta, to kuma suna nan rubuce. To kuma akwai buƙatar a ce lalle al'ummar musulmi ana hangar da su, a tunatar da su, domin akwai wani abin da ya afku cikin wagga rana wanda yake a ta ya kaddara ma ko da wannan abin ba wani abu bana. Kila ana ganin ɗan isa ya kaɗan ne ta, to da ba a aiwatar da wannan abin da ya afku ba, to da saƙon manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai cika ba, inda ba a aiwatar da wannan abin ba wanda ya afku ta wannan ranar, to da saƙon manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai cika ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Kaga akwai girman wanga abin, mutum zai kalli wanga saƙon yana da girma sosai da sosai. Me yasa Allah ka cewa ka bar aikata saƙo? In aka aikata saƙo kaza, to yana sa ka shiga cikin wuta, kuma wutan na khalidina fiha abada. Saboda shi Allah subhanahu wataala ya san haɗarin da a cikin wannan saƙo, shi na sa ya ce kar ka aikata shi. Kuma ana samun haka nan. Dan yanzu kaga idan mutum ya ɗauki allura ya soke ma igiya, kaga aiki na yayi na yan mintuttuka, amma yana sa ka makance har ranar tashin kiyama, ko kuma a ce ma har ka mutu ma kana makaho. Amma wannan aikin zai aka ce kakkai ka ɗauko allura za ka soka ma igiyar wani, sai aka ce kakka soka, sai ka soka, to soka wannan tana sa igiya ta tarare, ya samu makanta har shi mutu yana makaho. Amma ka ga aikin da kai ba wani aiki ba ne, amma kuma ya sa shi wannan mutum ya zama makaho har abada, kuma ɗan aiki na ɗan tsito. To kaga in Allah subhanahu wataala ya ce ka bar abu, shi ya san girma abu, shi na sa ce ka bari, kai baka san girma abin ba. To haka saƙon da manzo ya isuwa, da bai iso shi ba, to da in ka lura za ka ga kowa yana da damar ya aikata abin da ya kaso, kuma duniya kowa da aikata abin da ya kaso, don babu wani munassabi daga Allah wanda aka ce abi. Saboda haka kana iya son bin son ranka, kana iya ainihin bin abin da kaka so, kana iya kuma yin abin da kaka so, kuma Allah bai da damar ƙone ka. In ka zo lahira sai ka ce to ai ni ba a ce nan ga wanda zabi ba a wannan lokaci. To kaga daidai irin wannan rana manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya yi kuwa na hajjil wada'i, saboda duk ayyuka na addini manzon rahama ya gwada mu mutane. Don ma an tambayi wata mata daga cikin matan manzon Allah, Ummul mu'minin, an ka ce ni a halayen manzon Allah, sai ta ce wa kana hulquhu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alqur'ani, halayen manzon Allah duk alqur'ani ne. Kaga kenan in ka lura zaka ga tun da Bakara hannas manzon Allah ya gwada mu mutane karantarwa irin ta Qur'ani, kuma shi an mai aiki da kai ne wanda shi zai fara aikatawa ka gani. In ka kalli manzon Allah sai ka ga Qur'ani na mai tafiya. To manzon rahama sallallahu alaihi wasallam abin da ya rage kawai ya faɗa ma mutane shine aikin haji. To sai an kai kuwa ana ce mata ma hajjul wada'i, hajjin ban kwana, ma'ana Dama shi manzo Allah an sanar da shi daga wannan haji ba zai sake mai da shekara ba, zai bar duniya na. Don haka lokacin tahiya ce yayi, amma wannan kawai ya kamata yanzu shi gwada ma mutane. Shi ɗaya ya rage gwada mutane yanzu. Shi ne sa aka ce mai hajjin wada'i, wanda an yi kuwa mutane ga wannan hajji ɗin. Wato wasu na cewa sama ga mutum 100,000 har da 'yan kai waɗanda sun kace wannan hajji ɗin. Ka ko ga daidai irin wannan lokaci a ce maka an tara mutum 100,000, to gaskiya ba ƙananan mutane na ba. Dan yanzu a ce maka daidai lokacin da Illela wato tana shekara 50 baya, a ce an tara mutum 100,000, ya kaga ba ƙaramin abu na ba ko? Tana shekara 20 baya, wa shekara 50 baya. To an yi yekuwa sosai da sosai. Manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma wannan laziman na wajiban ne ga annabawa, saboda in ba su yi wanga ba, ba su yi da sako ba wanda Allah subhanahu wataala ya aiko su. Don in manzo ba shi nan, to wa za a bi? Kaga kenan mutum na iya bin son rai ne, yana iya bin duk wanda ya ga dama ya bi. To kuma kaga ga karantarsuwa ta addini ko ta hankali, wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba ma. Duk da yake wasu sun yi ƙarƙari su nuna manzon Allah bai yi saƙo ba, bai bar kowa ba, har ma akwai wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai suka ce ya ce, sun ka ce ya ce, wai ashabi kan nujumi, tauraru, sahabbai na kamar tauraru suke, da ainihi ma iqtadaytum huditum, da kowane su kun kai koyi za ku shirya. Kaga wannan in ka diba hankali ma ba zai karantar da haka ba. Domin a kaddara a ce maka wani shugaba daga cikin shugabanni, ala akalla a ce shugaban kasa na zai tafiya, sai ya ce to Najeriya ga ya barta ga duk 'yan Najeriya gaba ɗaya, don haka kowane ɗan Najeriya muƙaddashin shugaban kasa na, tana yawa. Don haka duk wanda ka yi koyi da shi ɗan Najeriya, ko da ɗan ƙarami na, ai ba don abu kai suna ba, to ko ɗan ƙarami na kai koyi da shi, shi kenan ya yi. Kuma ka yi koyi da manzon Allah, ka yi koyi da shi shugaban ƙasa. In ma sa hannu na ya sa maka hannu, to kamar shugaban ƙasa ya samu hannu duk ya yi. Wannan yana yawa. Ko limamin juma'a ya tashi tafiya sai ya ce mutane Illela, tsawon zamani ni limamin ku nake, to yanzu tafiya ta kama ni, don haka yanzu duk ɗan Illela yana da haƙƙi ga limancin masallacin juma'a, yana iya shiga su ba da sallah. Tana yawa haka nan? In liman ya faɗi haka yana da hankali? Limamin na mai hankali na? Kaga ba mai hankali ba ne da ya faɗi haka, ya ce kowa maƙaddashin liman ne. To yau in muka lura za mu ga cewa in mun ka auna muka ce da annabi Allah Zakariya da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wane ne gaba? Sai mu ce manzon Allah ne a gaba, domin shi manzon Allah shine shugaban annabawa gaba ɗaya. To hatta da annabi Zakariya kuma yana cikin annabawan, kuma shi yana cikin ɗin, kuma manzon Allah shugaban shi ne. To amma shi kai ne a lokacin da ya ga ya tsufa, lokacin barin duniya ya yi, kuma mata ta yi bakarariya ta ba ta haihuwa, ni ya yi? Kaga sai da ya yi magiya a wajen Allah, yana cewa rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Allah ga ƙashina ya yi rauni, washta'ala ra'su shayban, kuma ga kaina ya barbare da hurhura, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ya Allah kuma ni ban zan marashin arziki ba, wanda an marashin dacewa. In na roƙe ka ina dacewa, kana amsa ni. Kaga da ƙarshen ni ya ce fa habli min ladunka waliyan, ka bani wani masoyi daga gare ka, yarisu ni, ya gaje ni, wa yarisu min ali Yaqub, kuma ya gado daga cikin iyalan annabi Yaqub, domin shi zuriyar annabi Yaqub alaihi salam. Kuma an ce shi annabi Zakariya haula yana cikin zuriyar annabin Allah Yusuf, da shi da annabi Musa alaihi salam. To kaga ga abin da ya kawo Allah magiya, Allah shi ba shi magaji, saboda bai da magaji, kuma wanga addinin ga ko komai an ka bashi, kuma kashe da shi ba addinin ga wanda bai amince ma ba, bai yarda da shi ba. Wanda yake yau ko kai adda dukiya, To daga cikin ɗiyanka ba kowa kaka ba shi wakon dukiyarka ba, kuma ka ba shi linzamin dukiyarka, sai wanda ka ga mai hankali na, ka yarda da shi, ka amintu da shi, sannan ka yi musu haka. Ba kowa da kowa ba, ko cikin ɗiyanka ba akwai wanda ka amincewa da shi kuma ka yarda da shi, kuma da kayanka ka yi bari ne, kuma kana ganin cewa in ka bar kayanka gare shi to kamar kai na a fake, to kayan ka kirawo shi ka aje shi. Wannan kuma in ka lura za ka ga hankali ma ya koyar da haka, don duk wanda ka yi maka ɓanna ga dukiya ba ka so ne, sannan kuma ba ka son ka bashi ga dukiyarka, saboda ni saboda ɓanna yake maka. To saboda haka kaga Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma ya nasaba, sai dai wanda ya nasaba ba a so ne, wanda ya bari cewa ya wakilce shi, ya na'ibce shi, ya halifance shi, to wannan ɗin nan da manzo Allah ya bari ba a so ne gaskiya. Amma manzo Allah ya bari kuma daidai irin wagga rana ce Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da Annabi Ibrahim alaihi salamu daga wuta a lokacin da an ka kaɗa shi wuta. Kuma daidai irin wagga rana ce Allah subhanahu wa ta'ala ya rinjayar da Annabi Musa alaihi salam daga Sahara, ya rinjaye su. Kuma har wala yau daidai irin wagga rana ce Annabin Allah Adamu ya nasaba wasiyi ne Shisu alaihi salam, wanda yake shine auta ne daga cikin ɗiya ne, kuma ya nasaba shi a matsayin shi an wasiyi ne kuma shi an halifa ce bayan babu shi a jiran gare shi. Sannan kuma har wala yau daidai wannan rana ce wato Annabi Musa alaihi salam ya nasaba wasiyi ne Yusha ibn Nun. Daidai irin wata rana ce, 18 ga watan Zulhijja. Har wala yau kuma daidai irin wata rana ce Annabi Allah Isa ya nasaba Shamunu Safa a matsayin halifa ce bayan babu shi. Kuma haka ma Annabi Ibrahim alaihi salamu shi ma a wannan rana ce ya nasaba ɗanai Annabi Allah Isma'ila a matsayin shi an wasiyi ne, shi an halifa ce bayan babu shi. Wannan rana ce wato wayanda kuma duk sun nasaba wasiyai. Sannan kuma wajiban ne ga addinin Musulunci wasiya wajibi ce, tunda Allah subhanahu wata'ala yana cewa wato ita wasiya wajibi ce alal muttaqina, akan masu takawa. In mutum in ya bar wani alhairi, to wasiyatul lil aqrabina, sai shi wasiya ga makusata, wanda yake Allah ya ce wajibi ne akan ainihin masu takawa. To akwai alhairin da ya zo ga addini? Don duk alhairin duniya addinin ga ya zo da shi. Alhairin duniya addinin da wannan addini shi ya zo da shi. Saboda duka abin da za ka sawwalawa na duniya ba abin da ya kai ga wanga addinin Musulunci, kuma shi addini na ƙarshe. To saboda haka daidai wagga rana kuma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaye da mutane a wani wuri bayan ya dawo daga hajji, hajjin wada'i. Wato wani wuri bayan can an ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nasaba magaji ne. Ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya kai wannan manzo, ka isar da saƙon abin da an ka saukar gare ka, shine yanzu daga wagga shekara fa za ka bar duniya, to ka faɗa ma mutane ga wanda za su bayan babu ka. Manzo Allah ya tara mutane a Arfa. To a lokacin da ya tara su a Arfa, sai ya ga huskoki sun ƙwaƙƙwansa, sun murtuƙe, sun gane don sun sa abin da ke faɗi. To an ce ma a wannan lokaci sai manzo Allah ya ce, to an shaga kuma Allah bi ahli baiti, na gama ku da Allah ku kiyaye mutuncin iyalan gidana. Manzo Allah bai faɗi wannan magana ba, sai aka ce mishi, me yasa baka faɗi ba? Jibril ya sake sauka ce, me yasa baka faɗi ba? Sai ce, to wallahi ya fuskanci hujumi da turjiya da kiyawa fiye da lokacin da ya zo da wanda saƙo. Ya fahimci al'umma haka. Ya fuskanci wata turjiya da wata kiyawa fiye Fiye da lokacin da ya zaka da wanda saƙo ya ce Allah ya aiko shi. Don haka manzo Allah ya ce, ya Allah, ya Jibrilu, a ce a ɗauke min wanga abu. Sai aka ce, a'a, kai ne za ka ɗiba shi. Jibril alaihi salam yana faɗa mai, ka ɗiba saƙon, ka haɗa mutane tun ba su taru ba, ka ɗiba saƙon. To an ce sai sadda an yi kusa kawo a wannan wuri wanda aka ce ma Gadir Hummu, sai Jibril ya sake saukowa, ya ga za a rarraba, wasu har sun kama hanya, masu kama hanyar Misir sun kama suna ta tafiya, masu zuwa Juhfa sun kama su ma sun yi ta tafiya. To sai Jibril ya ce, ya ayyuhar rasulu, balligh ma unzila ilayka min rabbika, fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata, wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wanga manzo, ka idda wanga saƙon wanda aka ce ka isa. In ba ka isa abu kamar ba ka yi saƙo ba. Shekara 23 da kai wahayi na sauka kana faɗa mutane kamar ba ka yi duniya ba. Saboda wanga saƙon na ƙarshe idan ba ka faɗe shi ba, to duk gina da kai ta rushe. Sai ka faɗi wanga saƙon na ƙarshe. Sannan kuma in ba ka faɗe shi ba, ba a da damar a kama mutum a ƙone shi. Wannan idan ba ka faɗi ba wanda za a ba. To wannan ne manzon rahama sallallahu alaihi wasallam magana ta yi mashi nauyi, sai ya ce waɗanda sun ka tafi a dawo da su, waɗanda kuma annan to su tsaya, waɗanda ba su iso ba a jira su. Aka share wato cikin wata iccenya daidai lokacin zafi. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam an kai mishi tumbuli na abokanin raƙumma. Wato manzo Allah bayan an yi sallah azhar da la'asar cikin zafin rana, to sai manzo Allah ya hawo wannan mimbari, ya ce, ashe ba ni ne mafifici daga mu'minai ba daga kawunan su? Aka ce, lalle kai ne ya Rasulullah. Ashe ba ni ne mafi insha al'amuran mu'minai ba? Aka ce, kai ne ya Rasulullah. To sai manzo Allah ce, to man kuntu maulahu. An ce manzo Allah ya riƙa hannun Imamu Ali alaihi salam ya ɗaga sama, har ma ana tsinkar wato hasken hamuccin manzo Allah da hamuccin Imamu Ali. Sai ya ce, to man kuntu maulahu, wanda ni zanni ne an majibincin lamari ne na duniya da lahira, to fa haza Aliyu maulahu, wannan Aliyu gashi na wanda ne ke riƙe da shi, shi ma shi an majibincin al'amari. Allahumma wali man walahu, ya Allah ka jibinci al'amarin wanda ya jibinta mai al'amari, wa adi man adahu, kai ƙiyayya da wanda ya ƙiyayya da shi, wansur man nasarahu, ka taimaki wanda ya taimake shi, wa khzul man khazalahu, kuma ka yarbar da wanda ya yarbar da shi, ka tabar da wanda ya tabar da shi, wa abghid wa ahib man ahabbahu, ka so wanda ya so shi, wa abghid man abghadahu, kuma ka ƙi wanda ya ƙi shi. To an ce wanda ya fara mubaya'a a wannan lokaci shine halifa na farko, Halifa Abubakar. Ya zaka yi mubaya ce, bahhin bahhin laka yabna Abi Talib, da shi da Umar. Asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'minatin. Ka ga waye da ni yanzu kai a shugabana, kai a jagorana, kai an majibincin al'amarina, wato da kuma dukkan mu'minai gaba ɗaya. Kai ne wannan. To wannan abin bai wa wasu daɗi ba, saboda su ba haka sun ka so ba. Son sun kai annabi ya wuce haka nan bai yi komi ba, sai su ci karensu babu babbaka. To kuma an ce annabi ya yi addu'a sosai da sosai a wannan lokaci, ya ce, ya Allah ka la'anci wanda ya warware wa mubaya'a. Annabi ya yi addu'o'i daban-daban daban-daban akan wanda ya warware wannan mubaya'a din wadda an kawo Imamu Ali. An ce kuma mutane sun biyo baya, an ka kama mubaya'a, an ka kama mubaya'a, sai da rana ta faɗi ma, sai da an ka kwan, sai da an ka wayi gari ma ana mubaya'a. Su kuma mata an ka zuba ruwa, Imam Ali ya sa hannu ne a cikin ruwa, su kuma kowane yana tsumbula hannu ne akan yayi mubaya'a. An ce kuma annabi uqida mawkiban, annabi ya haɗa ɗan wani mawkibi kamar ƴan wata runduna da ado da ƙawa da dawakai.
Wato ana kewayawa ana wa Imam alaihi salamu barka, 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 barka. Kuma Annabi ya yi mashi rawani a wannan lokaci a matsayin shi ne shugaban shi, wato shi kowane mumini bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To wasu suna ganin me yasa an kai haka? Wasu suna cewa kila manzon Allah shi na ɗan uwan manzon Allah ne, kuma yana auren ɗiyan manzon Allah. Akwai wanda suka ce haka ne. To kuma sun mance da Allah ya wanke Annabi, ya ce wa ma yantiqu anil hawa, shi Annabi bai magana da zuciya. Sannan kuma duk abin da kaga Annabi ya yi, in huwa illa wahyun yuha, ba komai ba ne, wahayi ne wanda Allah ya sauka mishi, domin Annabi bai son rai. To in ka ce Annabi ya yi son rai, ka san da wagga aya ka yi ridda. To amma me yasa aka yi haka? Saboda Imam Ali alaihi salam daga cikin sahabbai ba kamata. Ya zo a cikin wani hadisi wanda shi Imam ma ka faɗi da kai ne, yana cewa ana Abdullahi, ni ne bawan Allah, wa ana akhu Rasulullah, ni ne kuma ɗan uwan manzon Allah, wa ana siddiqul akbar, kuma ni as-siddiqi mafi girma, babban siddiqi. Sai Imam Ali ya ce wala yaqulu ha ba'di illa kazzabun muftara, ba wanda zai faɗi wa magana baya gare ni sai wanda an maƙaryaci mai ƙirƙiro, shi ne zai faɗi wa magana irin wanda ni faɗi baya gare ni, shi ne zai faɗi wa magana. Sai ya ce sallaitu qablan nas ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sab'a sinina, na yi sallah kafin mutane gaba ɗaya. In aka ma kafin mutane, kar ka ɗauki wai kafin sanda an ka aiko Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A'a, kafin mutane su bauta ma Allah, su san bauta Allah, su bauta ma Allah, to shi Imam Ali ya bauta ma Allah har shekara 7 tare da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato fasara hasa. Ama kuma ya yi sallah tare da manzon Allah kamin a saukar da wahayi wani ya musulunta shekara 7, kamin a samu wani musulmi ma. Fasara ama. To kaga ba wani sahabi a cikin sahabbai wanda zai buga ƙirji ya faɗi wagga magana in ba Imamu Ali alaihi salam ba. Shi kaɗai zai yi haka. Sannan an ce akwai wani hadisi wanda aka rawaito daga Abi Zarr Gifara, yana cewa wato sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji Annabi wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare ya, yaqulu fi Ali, yana faɗin wasu abubuwa ga Ali. Daga cikin abin da ya faɗi yana cewa anta awwalu man amana bi, kai a farko wanda ka fara imani da ni. Duk da wasu na gyarawa suna cewa a cikin yara, amma abin da ba su gane ba, ai namiji duk namiji na. In yanzu matarka ta haihu, sai an ka ce ya haihu namiji amma ɗan cito, a in dai namiji na shi kenan. Wanda ne ɗan cito ba, ko ba lura ba, ba dai namiji na ba, kuma ya shiga cikin jinsin mutane ko? Sannan kuma in ka mutu yau rabon gado aka yi, yadda aka ba ɗanka ɗan shekara 60 haka za a bashi. To kaga kenan ya koyi, ashe kenan jinsi aka magana, ba magana yarantaka ba, ko ba lura ba, ko kuma babbantaka. A'a, a cikin jinsin mazaje waye fara yin imani? Imam Ali alaihi salam. To daga ko da ɗan jariri na ma shikenan ma, to ya shikenan, ba dai namiji na ba. To kuma yan ka ce a cikin jinsin mazaje shi ya fara imani, an yi ƙarya? Ba ƙarya ba, shi ne ya fara imani mana, kuma haka ɗin ne. To kaga ya ce anta awwalu man amana bi, kai an farko wanda ka yi imani, wanda ya fara imani da ni. Wa anta awwalu man yusafihuni yawmal qiyamati, kuma kai an farko wanda za ka fara musafaha da ni ranar tashin kiyama. Akwai sahabin da aka faɗa ma haka? Sannan Annabi ya ce wa anta siddiqul akbar, kai as-siddiqi babba. Wa anta faruq, kai a Faruq, tafriqu bainal haqqi wal batil, kana rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa ya'sumul mu'minina, kai azuma mu'minai Su ba mu'minai kariya. Ka ko san zuma ga faɗa? Ai ba kyau zuma in dai ga faɗa na ba yi ne faɗa. Ka san zuma shi bai jan ka, amma shi ko ya haɗa Ɗalha, ka gane, ya haɗa su wayan gani, ya haɗa ainihi Usmanu da Abdurrahman bin Auf. To amma an ce sai buga hannun Ali ya ce anta akhi fi dunya wal akhirati, anta akhi wa ana akhuka fi dunya wal akhirati. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kai ne ɗan uwana duniya da lahira. Ina aji nan kuma yana magana ilimi kuma shi kuma yana magana ilimi. To kuma ya an kai ga Imamu Ali alaihi salam an kai ƙarshen ilimi. Domin ya zo a cikin hadisi manzon Allah yana cewa wato ana madinatul ilmi, ni ne birnin ilimi, wa Aliyun babuha, kuma Aliyu shi a kowa ilimin. Wa ma arada madinata, wanda ya nuna shi shiga cikin birni, to falyati min babiha, shi zo daga ƙofar da aka zuwa. Akwai wani sahabin da manzon Allah ya faɗi wadda magana gare shi ba Imamu Ali ba? Ba wani sahabi daga cikin sahabbai wanda manzon Allah kaga ya cancanci kenan ya zama shi Imamu Ali shi ne jagora bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Ali ma yana cewa allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alfu babin min al-ilmi. Manzon Allah ya sanar da ni babu 1000 na ilimi. Yace yamtahu min kulli babin, to daga kowane babu kuma yana buɗe alfu babin, babu biyu. In magana da manzon Allah ya yi da shi ya yi na transfer ɗin ilimin shi duk gaba ɗaya. Amma ba yana nuna manzon Allah nashi ilimi ya haɗu da gare shi ba ne. Don ka san transfer an gare ta na ga ma'asumai. Yanzu ga ƙa'ida idan mutum ya yi ma transfer ɗin bidiyo ce ko waƙa da salula ce cikin taka salula tashi ta fita, kaga tashi ba ta fita ba. To cikin ɗan minti 30 manzon Allah ya wa Imamu Ali transfer ɗin babu biyu, kuma kowane babu zai buɗe babu biyu ciki. Ko manzon Allah da ilimi ne cikakke kamar da ka san transfer su ne su ai masu suka fara transfer ba. Bature ya koya daga gare su ne, su ne suka fara transfer. To shi ne ya fara. Sannan kuma a lokacin da an kai fatahul Makka, aka ci Makka da yaƙi, an kai fatahinta. To manzo Allah ya ce ma Imamu Ali, duka in hau kafaɗarka don in yakice waɗancan gumaka. Sai Imam Ali ya duka, manzo Allah ya hau kafaɗa ta ya gama tashi da manzo Allah. Manzo Allah ya sauka, ya ce sake duka, ya duka ya hau kuma ya gama tashi da shi. Sai ce to yanzu a'a, ya ce yanzu to na yake ƙaurace wani a hau kawai. Ya ce to shi ke. Sai hau kafaɗar manzo Allah. Ma'ana wanda daga cikin sahabbai ya hau kafaɗar manzo Allah in ba Imamu Ali alaihi salam ba, sai shi. To sai Imam ya ce wallahi a lokacin da ni hau kafaɗar manzo Allah ina jin ina iya shawo sama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To kuma manzon Allah ya tara sahabbai duk gaba ɗaya. Ya ce wala yu'addi anni illa ana aw abi. Ba wanda zai basuwa daga gare ni sai ni ko Ali. In dai ba ni zan basuwa ba to sai Ali kuma. Wannan kuma akwai aya wadda aka saukar suwa, ayoyi waɗanda aka saukar suwa a lokacin da manzon Allah ya shiga cikin damuwa. Ana ce masa kai ba manzo ba ne. To sai Allah ya ce wa yaqulul kafiruna, su kafirai suna cewa lasta mursalan, kai ba manzo kake ba. Sai ce to kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zan shaida.
Manzo na wa man indahu ilmul kitab, da wanda ilimin littafi yake gare shi, shine Imamu Ali alaihi salamu. A fassara shine wanda man lahu ilmul kitab, shi shina da ilmul kitab. Ka bambanta shi Asimu bin Balhiya ilmin min kitab na aka yi shi, amma ya taho daga gaban Balqisa cikin tsabtawa. Alaman lahu ilmun min alkitab, to shi ko kafa billahi shahida bai iya wani wa man indahu ilmul kitab, da wanda shi a wani ne duk ilmin littafi yana da. Wannan aya an saukar da ita ga Imamu Ali alaihi salam ne. Sannan a wata rana wato wasu mutum uku, an ce akwai Talha ibn Shaiba, akwai Abbas, akwai Imam Ali. To sai sun kai alfaharancewa tsakani. Shi Talha sai ya ce ai ni ne ma'abocin makullan Ka'aba, yanzu in ni so sai in buɗe Ka'aba ya shiga. To ana gwada mai ibada, ana gwada mai kusanci ga Allah. Shi kuma Abbas ya ce ana sahibu siqayati, ni ko ni ne ma'abocin shayar da alhazai ruwa, ma'ana garawa wanda aka ba alhazai, to ni ne ma'abocin wannan garawa. Wa qa'imu alaiha, kuma gaskiya na tsaye kama akan ta ita wannan garawa ɗin tun kafin ma ka taho a aiko ka, muka shayar da alhazai ruwa, ina ba su garawa da komi. To ni aka gwada ma imani. To shi ko Imam Ali sai ce ana awwalun nasa imanan bi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, ni ko ni fara imani duk a cikin mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa ana sahibul jihadi, kuma ni ne ma'abucin jihadi. To sai aka saukar da aya aja'altum siqayatul hajji wa imaratul masjidil harami kama amana billahi wal yawmil akhir la yastawi wallahu la yuhibbu zalimin. Ka gani? Sai aka saukar da kuna sanya shayar da alhazai da raya masallaci, kila awa masallaci yanci, a yi mai kwaskwarima, a yi mai abin da ya kai. Ka san akwai waɗanda su gidansu sun ɗauki haka nan, kuma duk sanda ya samu haka haka suke. Duk kwaskwarima da aka wa masallaci suka yi. To sai aka ce kuna ganin yana yiwa kamar wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira. Kaga ashe kenan imani da Allah yau ka kalla in hidimar masallaci ka kai, in hidimar ko ina ka kai, to gwagwarmayar tabbata addini ta yi wannan, saboda ita imani da Allah ta yi duk abin da yake wanda yake na addini, saboda in ba don ita ba to da addinin Allah ya rubuce. Kuma ita ta alamtar da addini, kuma ita a ruhin addini, kuma ko ana son awa addini karan tsaye, to wannan gwagwarmaya in ka lura za ka ga ai da yawa abin da aka san awa al'ummar musulmi ƙasar ka, amma wallahi ganin sai alama Zakzaky da almajirai ne sai kaga an kasa yi. In za a yi guda 10 sai a yi guda guda ɗai, duk tara sai idan an kasa yi, saboda ita wa wata addini wata. To saboda haka kaga wannan kenan. Yabin yana da yawa sosai da sosai da za a ainihi kama ƙyallowa, a kama ƙyallowa, a kama ƙyallowa. Hihikwar Imamu Ali wato da sauran sahabbai waɗanda ba shi ba ya yi su, to akwai hujjoji da yawa waɗanda ainihi a haka. Don Imamu Ali daga cikin sahabbai ba wanda ya yi sanin Allah ɗin. Don haka ma Imamu Ali ya ce lau kushifa anni gida to ma zittu yaqina. Da yanzu za a yaye lahira abubuwa su kama gudana, ya ce to da abin da zan gani zai ƙara ni yaƙini ga abin da na sani, ba zai ƙara ni yaƙini ba. Kuma salli ala Muhammad wa to kuma Allah yana cewa a alamu ummati min ba'di Ali ibn Abi Talib, mafi ilimin al'umma ta baya gare ni Ali ibn Abi Talib. Kuma manzo Allah yana cewa ya Aliyu anta tubayyinu li ummati ma hatalafu fihi min ba'di. Kai ne za ka ba mutane bayani, al'umma ta bayanin abin da ya tsoro gare su baya gare ni. Wannan kuma in ka lura za ka ga ba wani sahabi daga cikin sahabbai wanda an ka ambata haka ce in ba shi Imamu Ali alaihi salam ba.
To kaga alhamdulillah, wannan rana ce, wato abubuwan gaskiya suna da yawa, ana dai gana da lokaci yayi ne, amma abubuwan suna da yawa sosai da sosai. In ana magana akan Imamu Ali, kila har afa ana yi ga mai yi cewa ba a kai ƙarshen magana akan Imamu Ali alaihi salam, kuma shi ne mafifici daga cikin dukkan sahabbai, kuma shi an khalifan manzon Allah. To an ce bayan an nasaba shi a matsayin shi ne wasi, to kuma hadisai da yawa sun rawaito wanga hadisi, man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu, irin su Musnad na Imam Ahmad, irin su ainihin Tirmidhi, ga sunan da in ka duba za ka ga hadisai daban-daban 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 daban-daban, hatta da Nasiruddin Albani. Nasiruddin Albani wanda ya kai ƙoli ga ɓata wanda ya kaso kuma shi ɗaukaka wanda ya kaso. Nasiru ba wancan Albani na Zaria ba, a Albani na ƙwarai. A cikin littafi ne wanda aka ce ma Silsilatu Ahadithu Sahiha. To ya yi bincike akan wannan hadisi, man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu, akan inganci ne da rashin inganci ne. To da ƙarshe abin da yake cewa, wa jumlatul qawli, in taƙaita maka magana, anna hadisa tarjama, lalle wannan hadisi da nake wa tarjama ne, sahihun bi shaɗarihi, ya ce ka ingantacce ne duk ya kwane. Balil awwal, kai na farkon ma ya ce mutawatir, mutawatiri ne. Shi ko mutawatir hadisi in kai inkari ne ka sani ka kawunta. Yace na farkon ma mutawatiri na. Abin da Nasiruddin Albani ke cewa kenan, in ka ce silsilata ahadithu sahiha, bin diddigin hadisai wayanda ingantacci, wayanda ya bi diddigin su, sai da yi shahi 14 yana bahasi akan wanga hadisi, man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu. To daga ƙarshe, bayan an kai ƙarshe, to sai aka don Allah aya na farko: al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau kan mun kammala addinin ku, wa atamamtu alaykum ni'mati, kuma na cika ni'ima ta gare ku, wa raditu lakum al-islam dinan, na yarda muku da wanga musulunci wanda manzo Allah ka jagoranci, wanda an ka nasaba Imamu Ali, to na yarda muku da shi a addini. To sai abin da ya biyo baya: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wanda ya saba ma manzo, ga wanda manzo ya ce abu, ga wanda manzo ya nasaba, ka sani bayan shari'a ta bayyana gare ka, ga wanda manzo Allah ya nasaba, kuma ga wanda aka ce ma abi. Bayan ga shari'a ta bayyana gare ka, to sai Allah ya ce nuwallihi, za mu jibinta mashi, mu dawamar da shi akan abin da ya jibinta. Daga ƙarshe kuma wa nuslihi jahannama, mu ƙone shi wutar jahannama, wa sa'at masira, wannan makoma ta yi muni. In mutum ya sani, ya san Imamu Ali shine wasiyin manzon Allah, kuma shi an halifan manzon Allah, amma ya jaye saboda ɗaya bai son Imamu Ali kamar yadda wasu al'umma sun kai.
Manzon Allah a lokacin da ya tafi Isra'i ya ga wasu mutane suna bin damo. To sai aka ce jama'an manzon Allah ne. Sai manzon Allah ya yi mamaki. To a lokacin da an kallasta ba Imamu Ali alaihi salam a matsayin wasiyi, to sai ya ce wasu suna cewa wallahi da wanga mutum da aka nasaba muna gaba da muna an ka aza muna. Sai manzo Allah ya ce annabi Allah ya yi gaskiya, ya ga wasu al'umma suna bin damo, shi a jagoran su. Ya tambaya wata al'umma ta, aka ce al'umma ta ta. Ashe waɗanda mutane na waɗanda ka ce wai da a ce damo na wallahi an ka nasaba musu da a ce Imamu Ali. Ashe su ne wato shugaban su damo. To haka ma in ka san da wannan ka jaye, don haka ka ga daga cikin wato usulu akwai imama. Abin da aka ce ma imama shi ko ka yi itiƙadi bayan manzo ya mutu ya wuce, to ka yarda da cewa akwai na'ibin manzo, ka yarda da akwai na'ibin manzo, kuma ka yarda da akwai jagora mai na'imtar, mai wakiltar manzo ga al'amuran mutane, kuma ya kiyaye shari'a daga saɓawa. Ka yarda da wannan ɗin. In ba ka yarda da wannan ne ba, kamar in ba ka yarda da na'imta ba,
Akwai wakilin manzo bayan manzo bai nan, ba ka yarda shi ba, to kamar ba ka yarda da annabtaka ba ne. Tun da ka yarda da annabtaka, akwai annabtaka ka sani, to dole ka yarda da cewa akwai na'ibin manzon Allah. Don haka ma daga cikin asalin addini akwai shi ne wannan imama, itikadi da imama. Dole ne ka yi itikadi da imama. Ko ka yarda da Allah gudana, ka yarda da annabi, in ba ka yi itikadi da imama ba, to kamar ba kai komai ba ne. Saboda haka kuma, amma abubuwan da muke faɗi kamar mun ɗan haskaka na domin mutum ya ƙara bincike, saboda nan wannan wuri bai isa a zuba duk abin da ya kamata a zube. Wannan tunatarwa ce a ko hada wa astaghfirullah.
Kaɗan kenan daga cikin abin da yake ya shafi wannan jawabi na Yawmu Ghadir. Wani bai san ma wannan rana haka za ta wuce, wani bai san menene Yawmu Ghadir ba, 18 ga watan Zulhijja, kuma musulunci yake yi. To, ranaku da yawa ba suna nan sai su zo su wuce, sai ga mutane suna ta gaba da kai, kuma musulunci ga shi yake takama cewa ana yi. Wannan ne za a iya tarban kingin abin da su malam ba su faɗi ba a Konni. Da yanzu da an bar nan, to insha Allah kuma ƙarfe 8:30 su malam suna can Konni, sun bayyana, suna ci gaba da wannan jawabi, suna ma al'umma wannan da bayani ga abin da shafi Yawmu Ghadir ɗin, ranar Gadir. To abin da su malam suka faɗi, Allah ta'ala ya amsa, ya ba da lada, kuma ya sa daga nan ne matashiya zuwa ga binciken wani har ya gane cewa a ashe rana ce wadda babba mai girma kuma gare shi, domin ya ƙara bincika shi to Allah to ba ma wasa ba ne. Kaji in ma baka yarda da wasu manzo Allah ba, to kai ma ba ka mai da annabi ba. To insha Allah kenan wannan mu kawo ƙarshen wannan haɗuwa tamu da kuma tunatarwa wadda aka yi, da fatan Allah ta'ala ya sa ita ce sanadin tsiran mu nan gaba ɗaya, da duk ma waɗanda ke saurare nesa, su ma ya zama ita ce sanadin tsiran su, don wannan na yatta na manzon Allah ɗan ba ka da shi ba, to wallahi ba ka ba wanda zai jagorance ka ba shiga aljanna, ba ka da shi. Sai ka yarda da dole manzon Allah ya yi hukunci kuma wannan na yawa ka nemi sanin shi. Insha Allah ba ɓata lokaci ba, ɗan uwa san cewa dai akwai a irin daidai wancan wannan, irin wannan taron, to za a yi shi Konni kuma wanda yau ɗin ga shi ne, yau ɗin ga ƙarfe 8 ko? Wani wuri? Masallacin Boro. Yawwa, inda ake ta'alim. Nan ne za a gabatar da wanga jawabin. Don haka wanda bai ji cikon abin da yake son ya ji ba, to ya tafi su malam can, insha Allah. Mata da maza, da wanda Allah ba iko kai kuma ya zo, malam Azum, Allah ta muna fatan kafin wannan mutum.
صلوات على محمد وآل محمد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن